Masu sauraro, Assalamu alaikum. Wannan littafin Amanna kenan kashi na 17. Sai aka hau kallon kallo, aka rasa wacce za ta yi wa wata sannu, haka kowace sai ta wuce tana waiwayen 'yar uwarta. Amatalla ta isa bakin motar Naif daidai lokacin da ya fito yana ƙoƙarin rufe mota. Sai ya sankare tsaye lokacin da ya waiwaya bayan sai ga Amatalla a tsuke da riga da wando, don ta cire baka a bayar da ta ɗora a kai. To amma ta yi amfani da ɗan kwalin a bayar ta lulluɓa kanta. Zo ka ga tsinin takalmin da ta kwama, wato kabashu, ka yi kace fashion farar ta fito. Mamaki ya hana shi magana, ya kuma kasa rufe labban bakinsa. Kada ka yi mamaki, dole ce ta kawo ni, na zo in ritsa mijina ne, nuna min inda yake zama. Ya shiga waiwayen wajen motoci, sai ya juyo ya kalle ta ya girgiza kai ya ce, "Yau bai zo ba, motarsa ba ta na. Nuna min budurwarsa." Amatalla ta tambaya lokacin da muryarta take rawar disko tun bata shiga gidan diskon ba saboda tashin hankali. Ya girgiza kai ya ce, "Ba zan gane ta ba saboda matan suna da yawa, amma idan kin san sunanta, je tambayi shugabansu wacce mai bakar rigar iya gwiwa." Ya nuna Zahida. Amatalla ta waiga da sauri ta kalli wacce nuna mata lokacin da Zahidan da tawagarta suke ƙoƙarin shiga ɗakin rawa. Amatalla ta bi bayanta da sauri don kada ta ɓace mata, ba tsoro a ranta ko kaɗan. Haka ma ba ta tuna abin da zai je ya zo idan wani idon sanin ya ganta a gidan. Fatanta ta samu rahoton da take nema. Idanuwanta suka ci karo da masifu kala-kala, ga sunan barkatai, abin babu kyawun gani. Haka dai tana 'yan goce-goce da ƙyar ta samu ta isa babbar fada inda mai girma Zahida take zaune da fadawanta. Tun daga nesa ta karewa jama'a da suke fada kallo. To amma bata ga Yazuddin ba, haka bata ga aljanna ba. Sai ta karasa kai tsaye gaban Zahida. Zahida na ganinta sai ta ji gabanta ya fara dakan uku uku, kuma ita ma bata san dalili ba. Nan da nan ta shaida fuska Amatalla, ita ce wacce ta bangaje ta ɗazu a jikin motarta, kuma ba ta yi mata sannu ba. Yanzu kuma ta biyo ta nan, dole akwai abin da take nufi. Ba zai wuce akan saurayinta take binta ba. Dama sun saba haɗuwa da irin waɗannan mata. Ita yanzu irin wannan matsala ta zame mata jiki, san ba ta tsoro, a wajenta ma wannan ba matsala ba ce. Kallon da ake yi wa Amatalla ya ɓaci saboda an ganta sabon shiga, kuma shigarta da sauran mutunci duk da riga da wando ta saka. Ta kuma sanya ƙaramin gyale ta rufe fuskarta da kuma gashin kanta. Tabbas sabon shiga ce da sauran mutunci da imani a zuciyarta, don har yanzu ba ta yi nisa ba. Zahida ta ɗaga kai ta kalle ta, sai ta ɗaga gira ta yi murmushi ta ce, "In mata lafiya, ko kina neman taimako na ne?" Amatalla ta yi murmushin dole ta gyaɗa kai ta ce, "Ƙwarai ko wajen ki na zo in ba za ki damu ba. Ki fito mu yi magana a waje, na ganin idanuwa sun yi yawa." Zahida ta juya ta kalli ƙawayenta da abokananta maza ta ƙifta musu ido. Amatalla ba ta gane abin da suke nufi ba. Kankace kwabo sai ta ga mata guda huɗu sun zo sun zagaye ta, sun fara caje ta tun daga kanta har kafa cikin takalmanta. Ba su samu komai a jikinta ba sai suka dawo suka zauna. Zahida ta lura ran Amatalla ya ɓaci, sai ta murmushi ta zuki shisha ta busa hayaƙi. Ta ce, "'Yan mata, haƙuri fa, akwai mu da doka a gidan nan. Kowa bai yarda da kowa ba saboda kowa zai iya cutar ɗan uwansa, tamkar dai zaman namun jeji a jejin. Kin san duk wanda ya fi wani ƙarfi kawai danne shi zai yi. Ina tsoro ko kin zo da acid ki zuba min a fuska don saurayinki ya daina sona, ko kuma kawai don kin ga na fi ki kyau, kuɗi, sannan kuma zamani yana tafiya da ni. Idan baki sani ba to ki sani, yanzu ni ake yayi a wannan ƙarni, shine nake tsoro ko za ki zo ki lahanta ni." Suka kwashe da dariya gaba ɗayansu 'yan wajen. Amatalla ma ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Allah ya taimaki shugaba, ni ba abin da ya kani wajen ki ba kenan. Tambaya na zo ne miki, amma ki zo mu koma gefe in ma ba za ki fita waje ba saboda kina tsoro na." Zahida ta miƙe tana tafe tana rangwada ta nufi wani loko, Amatalla ta bi ta baya.
Suna shan kwana sai Zahida ta tsaya ta jiyo tana kallon Amatalla, tana jira ta ji tambayar da take so ta yi. Amatalla ta sosa ƙeya ta dawo tana sosa goshi. Zahida ta yi murmushi ta dafa kafaɗarta ta ce, "Saki jikinki da ni, faɗa min abin da kike nema, zan sada ki da shi. Halake sabuwar ɓallewa ce kika fito kika bar mijinki ko iyayenki ko? To ina da masaukinki, dukkanmu nan mun sallama gida. Wani kike so in haɗa ki da shi? Sanata, minista, ɗan majalisa, ko hamshakin ɗan kasuwa ko mai sarauta ne, duk ina da su. Gashi kina da kyau, ba za ki samu matsala ba, za su karɓe ki." Amatalla ta ji tamkar zagin ta Zahida take yi. Sai ta girgiza kai ta ce, "Na gode, ba wannan bane kani. Don Allah ina tambayar wata yarinya ne mai suna Aljanna, ko kin santa?" Zahida ta zara ido ta maimaita, "Aljanna? Ni ko na san Aljanna. Ke ma sata ta yi miki ta gudu ko?" Amatalla ta zara ido ta ce, "Au, sata take yi?" Zahida ta ce, "To laifin me ta miki ke neman ta?" "A'a, ni ina zarginta da sace mijina ne, ina kuma neman ta ruwa jallo." Amatalla ta faɗa a gadarance. Zahida ta ɗaga gira ta taɓa baki. "Ke kuma shashashar ina ce da 'yar yarinyar nan za ta ƙwace miki saurayi? Ki daina cewa miji fa a wannan harka, don babu ɓoye-ɓoye. Lallai da saurayinki a wannan fage, tunda har wani kina mayar da shi mijinki. Nan kasuwa ce, saye da sayarwa ake. Idan kin mayar da kanki mai kyau, ki ga ana rububinki. Idan kika bari kika tsofe, a ɗauki sabon jini. Gaskiya ban san Aljanna da wannan hali ba na sace saurayi, amma tabbas ta min sata. Na kore ta daga gidana, abinda na sani kenan. Kenan Aljanna ba karuwa ba ce, amma tana zaune ne kawai a gidan karuwai ko? Kuma kin shaida ta bata iskanci amma tana sata ko?" Amatalla ta tambaya. Daidai lokacin da Zahida ta kai mata mari sai ta goce. A fusace Zahida take nuna mata hannu ta ce, "Ke, ki iya bakinki, kada ki sake kiran mu kilakai. In ba haka ba zan sa yara na su miki dukan da ba za ki ƙara amfanuwa ba." Mamaki ya hana Amatalla yin magana, ta tsaya cak tana kallon Zahida. Can sai ta nisa ta ce, "Allah ya huci zuciyar shugaba." Zahida sai ta ji daɗi ta yi murmushin ƙasaita ta ce, "An miki afuwa. Ki gaggauta barin wajen nan tunda ba kya tare da mu." Bata rufe bakinta ba Amatalla ta yi wuf ta buce. Bata tsaya ko'ina ba sai bakin motar Naif. Ta iske baya nan kuma bata gan shi a ciki ba. Ba ta son ta ƙara shiga ciki kuma. Ta dinga zagayen motocin da suke farfajiyar nan. Ko Allah zai sa ta ga motar Izuddin, abu dai ya gagara. Babu. Sai ta shiga cikin motarta ta zauna tana jiran isowarsa. Har aka kira sallah a salatu bai zo ba. Sannan ta tabbatar ba zai zo ba. Tana zaune sai ta ga Zahida da ƙawayenta suna firfitowa, da yawa daga cikinsu a buge suke, har sai an cicciɓa su ake jefa su cikin mota. Ta hango Naif shi ma a buge yana ƙoƙarin shiga mota, ta fito da sauri ta tare shi. Hawaye zafafa suka kwaranyo daga idanuwanta saboda tsananin takaicin yadda al'umman musulmai suka bata. Ta ce, "Naif, ban ga Izuddin ba, ban ga Aljanna ba. Ina ne ɗaya hotel ɗin da ka ce ya kai ta?" Da ƙyar Naif yake magana saboda buguwa, ya ce, "Bari in tuno." Ya yi ta tangaɗi sannan ya samu ya shiga mota ya zauna. Ya ce, "Kin tambayi shugabansu?" Amatalla ta ce ta santa amma bata ganta ba, ashe Aljannan ma sata take yi. Ta yi wa shugabansu, shi ya sa ma ta kore ta. Naif ya ce, "Sata ma ai kaɗan ce, ba wanda ya kai yarinyar nan iskanci a gidan nan. Kowacensu ma tana da ƙanjamau, amma ita ta fita kowa illa, har ta fito fili daga ƙashi sai fata a jikinta." Hankalin Amatalla ya sake tashi, ta fashe da kuka yayin da jikinta ya ɗauki karkarwa. Ta ce da shi, "Ka taimake ni ka faɗa min inda zan tafi nemo Izuddin kafin gari ya waye. Wallahi ko zan haɗu da ajalina sai na nemo shi, ba zan bar wa 'ya'yanmu abin kunya ba a gari. Na daɗe a duniya ina ganin kilakai, amma ban taɓa ganin tantiran kilakai irin waɗannan ba. Izuddin, ka cuce ni, ka cuci rayuwata, ka ci amanar ƙaunar da nake maka, ka jefa ni a masifa, amma duk da haka har yanzu zuciyata tana tsananin ƙaunarka." Naif ya ce, "Shashancin banza, tsananin ƙauna a ina, bayan ya daina son ku ya gudu ya bar ku? Yara maki ta kanki, shi yasa Nawara take burge ni wallahi. Tuni ta koma gidansu, ke ma ki gudu malama, kina ta ɓata lokacinki."
Yauwa ma, na tuna, sunansa Cida Hotel a unguwar Ƙaro. Ta hanzarta barin gurin da yake, don sai zuba yake kamar wata busasshiyar kanya. Ba shi da niyyar tsagaitawa, da alama wata hirar bata shafe ta ba ma. Tabbas an sha kamar laifi an bugu. Wai ya billahi. To tana shiga mota sai ta saki a bayarta ta fusgi mota ta fice ba tare da ɓata lokaci ba, ta nufi hanyar hotel ɗin da ya faɗa mata. Kuka kawai take rusawa a mota, tana neman taimako daga wajen Rabbis Samawati. To ranar Laraba 18 ga watan shidan shekara ta 2014. Ta isa hotel ɗin a lokacin da aka shiga sallar asuba. Ta isa reception tana huci, idanuwanta sun yi jajawur. Yadda ma'aikatan suka ganta sai suka fara tsorata, sannan kuma suka duba agogo, lokacin zuwan nata ma abin dubawa ne. Cikin harshen Turanci ma'aikaciyar da ta iske take magana. "Sannu da zuwa madam, kina son ɗaki ne?" Ta girgiza kai ta sake sharci hawaye ta ce, "Na kawo ziyara ne wajen ƙanwata, ku duba min ita, Aljanna sunanta. Idan kuma babu sunan, to ku duba min sunan Izuddin wanda ya kama mata ɗaki, shi ma yayanmu ne." Sai ma'aikata suka yi kasake suna kallon kallo, da alama ba su fahimci gaba ɗaya abin da take faɗa ba. To bayan 'yan mintuna sai matar ta yaje zuciya ta ce, "Madam, ba mu fahimce ki ba, ki yi haƙuri, wannan lokaci ba na ziyara ba ne, kuma ba za mu iya karanto miki sunayen waɗanda muke da su ba saboda tsaro. Kin san yanayin ƙasar mu yanzu, tunda takamaimai biki ma san sunayen wajen waɗanda kike nema ba." Amatalla ta nutsu ta kawar da damuwar da ke addabarta, ta yi murmushi ta karkaɗa makullin mota ta ce, "Ku yi haƙuri, na shigo a gigice ne saboda daga tafiya nake. Na tuƙo mota daga Kano cikin dare don yana da meeting yau a garin nan. Na zo in ga ƙanwata ne, sunanta Aljanna. Ku duba min a wane ɗaki take." Sai suka ji ɗan sanyi a ransu da suka ga ta san abin da take faɗa. Ita kuma gabanta yana faɗuwa don kada a duba ba sunan Aljanna ba ne, na Izuddin ne, su kore ta. Matar ta jima tana karance-karance, sannan ta ɗago ta dubi Amatalla ta ce, "Kin tabbatar ƙanwarki ce? Kin san ta a ido idan kin ganta, ko ku kwatancen ta kai miki?" Amatalla ta fusata ta ce, "Haba madam, ya kike min tambaya haka kamar wata mara gaskiya? Na yi kamar da wacce za ta yi cuta? Ko ba ita bace siririyar yarinya, shekarunta ba su wuce 17 ba?" Namijin ya ce, "Ta san da zuwanki ko a kira ta waya a faɗa mata?" Ta girgiza kai ta ce, "Kar ku damu, ku faɗa min lambar ɗakin kawai, zan shiga." Matar ta yi dariya ta ce, "Mu je raka ki har ɗakin, kin san amanar ta aka ba mu shi yasa, kuma bai ce wata za ta zo wajenta ba." Amatalla ta tambaya cikin firgici, "Wa ya ba ku amanarta?" Ma'aikaciya ta ce, "Mutumin da ya kawo ta, gaskiya yana ji da ita. Ya biya kuɗin sati guda, sannan ya ba da kuɗin abincinta, duk abin da take so na sati ɗaya. Ya kuma dunkulo kuɗi mai yawa ya bata, ya ce ta sayi abin da take buƙata." Amatalla sai ta jijiri ya fara ɗaukar ta, tana tafe tana riƙe bango ta ce, "Wani dogo baƙi mai manyan idanuwa?" Matar ta jiyo ta kalli Amatalla, ta yi murmushi ta shafa kumatunta ta ce, "Kamar ku ɗaya, shi ma ɗan kyakkyawa dogo mai hanci da ido kamar ke." Amatalla ta haɗe yawun takaici, "Makot kake je." Murya tana rawa ta ce, "A nan yake kwana tare da ita?" Daidai lokacin da suka iso ƙofar ɗakin, ma'aikaciya ta matsa ƙararrawa, sai ga Aljanna ta ɗaga labule ta leƙo a tsorace. Da ta shaida ma'aikaciya Grace sai ta buɗe da sauri, ta zuba musu ido tana jiran ta ji abin da ke tafa da su. Da alama ta yi dadda sallah ne, don akwai carbi da hijabi a jikinta. Grace ma sai ta yi turus ta kalli Amatalla ta kalli Aljanna, ta kara tabbatarwa Amatalla ƙarya take yi kenan. Don da ƙanwarta ce, ai da Aljanna ba ta kasake tana kallon su haka ba. Amatalla ta matso kusa da Aljanna cike da murna, ta kama hannunta ta ce, "Aljanna, ba ki gane ni ba ne? Kika kasake kina kallo na? Amatalla ce wacce kuka taɓa yin waya a wayar Izuddin yayana sanda kika je Suleja." "Izuddin? Waye Izuddin kuma?" Aljanna ta tambaya cike da mamaki da rashin fahimta. Sai jikin Amatalla ya yi sanyi. Grace kuma ta zuba mata ido duk da ba ta jin abin da suke faɗa cikin yaran su na Hausa. Amatalla ta ce, "Izuddin wanda ya kama miki ɗakin nan, shi ya aiko ni wajen ki da saƙo. Ki faɗa wa matan nan kin san ni, ko ta tafi ta bar mu yi magana." Aljanna ta rungume Amatalla da murna, sai Grace ta kama murna ita ma.
Sai yanzu hankalinta ya kwanta. Ta juya ta tafi ta bar su a nan tsaye. Bayan ta tafi sai Amatalla take ƙoƙarin tura kai cikin ɗaki. Aljanna ta ƙi bata hanya ta shiga. Amatalla ta ce, "Mu shiga daga cikin ɗakin mana, ko ba ke kaɗai ba ce, yayan nawa yana ciki." Aljanna ta girgiza kai ta ce, "Ya haƙuri, ban fahimce ki ba, gaba ɗaya ban gane wanda kike magana a kai ba, ko dai ba ni kike nema ba?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku tara a cikin kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. A taimakawa wannan tasha taku ta Dandalin Littattafan Hausa da subscribing, comment da kuma liking don mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku littattafanmu na gaba. Mun gode.